Masu kallon mu, barkanmu da kasancewa tare da ku a labaran duniya wanda ke zuwa muku a kowace rana daga nan tashar Dimokuraɗiyya TV. Mai karantowa Hadiza Suleiman Jagindi. Ga kanin labaran. An harba makaman roka kan Maiduguri gabanin ziyarar shugaban ƙasa. Najeriya tana buƙatar naira tiriliyan 388 don aikin ci gaban ƙasa. An gano ƙarin masu korona fiye da 4,000 a Najeriya. Daga ƙasashen ƙetare, an ɗage zaɓen shugaban ƙasa na farko a Libya. Wannan da wasu labaran za su zo muku daga nan tashar Dimokuraɗiyya TV. Mayakan Boko Haram sun harba makaman roka kan Maiduguri, babban birnin Borno, gabanin fara ziyarar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a jihar. A rawaito cewa maharan sun kai harin makaman rokan ne kan unguwar Gomari Airport da ke maƙwabtaka da filin jiragen sama da ke kan wasu al'ummomi uku a babban yankin filin jirgin sama da ke garin na Maiduguri. Akwai alamun cewa maharan da ake zargin 'yan ISWAP ko 'yan Boko Haram ne suka yi nufin kaiwa filin jirgin saman na Maiduguri farmaki, yayin da ya rage mintuna kalilan shugaban kasa Muhammadu Buhari ya sauka a jihar. Gwamnatin Najeriya ta sanar da cewa ƙasar na buƙatar zuba jarin naira tiriliyan 388.1 domin cimma ayyukan ci gaban ƙasa da za a yi daga shekarar nan da ke karewa zuwa shekara ta 2025. Jaridar Premium Times ta rawaito cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sanar da haka a ranar Laraba a wajen taron kaddamar da ayyuka da gwamnatin za ta yi tsakanin waɗannan shekarun da duba bunƙasa tattalin arziki. Shugaban ƙasa ya ƙara da cewa shirin gwamnatin ne za ta ciyar da tattalin arzikin Najeriya gaba da aƙalla kashi 5 cikin shekarun, da samar da ayyuka miliyan 21, da kuma fidda 'yan ƙasa miliyan 35 daga bakin talauci. Matukar ana son cimma hakan, dole sai gwamnati ta samar da kashi 14 na adadin kuɗaɗen, yayin da masu zuba jarin za su zuba kashi sama da 85. Cibiyar daƙile yaduwar cutuka a Najeriya, NCDC, ta sanar da gano ƙarin mutane 4,035 da suka kamu da cutar corona a ranar 22 ga watan Disamba, inda mutane biyu suka mutu sakamakon kamuwa da cutar. Sanarwar da cibiyar ta NCDC ta wallafa a shafinta ya nuna cewa jihar Legas ke kan gaba wajen samun yawan ƙarin mutane da suka kamu da cutar corona da adadin 3,393, sai jihar Rivers mai mutane 260, yayin da jihar Lagos ke ɗauke da mutane 62. Sabbin alƙaluman cibiyar ta fitar sun nuna cewar ya zuwa wannan lokacin jimillar mutanen da suka kamu da corona a Najeriya ya kai 231,413, sai dai an sallama mutane 211,853 daga cikin marasa lafiyar, yayin da wasu 2,991 suka mutu a jihohi 36 da kuma birnin Abuja. A wani labarin kuma, 'yan bindiga a Najeriya sun tare tawagar matafiya a kan hanyar Kaduna zuwa Birnin Gwari, inda suka kwashe mutane da dama suka gudu da su cikin daji. Mazauna yankin sun ce lamarin ya faru ne a safiyar ranar Laraba, lokacin da matafiyan ke kan hanyar ta zuwa Kaduna bayan sun bar Birnin Gwari. Wani shugaban al'ummar, Muhammadu Umaru, ya shaidawa jaridar Daily Trust cewa daga cikin waɗanda aka kwashe akwai makotansa guda huɗu a cikin tawagar motoci 20 da ke samun rakiyar jami'an 'yan sanda. Umaru ya ce akalla matafiya 70 ne ke cikin tawagar daga garin Udawa, yayin da ya ce akwai kuma wasu ƙarin wasu mutane daga wasu garurukan da ke tsakanin Udawa da garin Buruku. Rundunar 'yan sanda a jihar Kano da ke arewacin Najeriya ta ce ta kama mutum uku da ake zargi da dillancin ƙwaya daga birnin Onitsha na jihar Anambra da ke kudu maso gabashin ƙasar, tare da rarraba ta ga 'yan daba da ke jihar. Kakakin 'yan sandan jihar Kano, DSP Abdullahi Kiyawa, ne ya sanar da hakan ga manema labarai, inda ya ce mutanen sun hada da Rabiu Idris mai kimanin shekara 22 da Abdullahi Muhammad ɗan shekara 20.
Sai kuma Sunusi Sani ɗan kimanin shekara 23, kuma dukkaninsu 'yan asalin ƙaramar hukumar Safana da ke jihar Katsina. Kiyawa ya ƙara da cewa cikin mugan ƙwayoyin da aka samu a hannun waɗannan da ake zargi akwai ƙwayar tramadol, Exol da kuma Diazepam, waɗanda duka masu illa ne ga lafiyar ƙwaƙwalwar ɗan adam idan aka sha ba bisa ƙa'ida ba. Daga ƙasashen ƙetare kuma, hukumar zaɓe a Libya ta sanar da ɗage lokacin zaɓen shugaban ƙasa da aka shirya za a yi a gobe 24 ga watan Disamba shekara ta 2021 zuwa watan gobe. Hukumar zaɓen ta sanar da 24 ga watan Janairun shekara ta 2022 domin yin zaɓen shugaban ƙasan da na 'yan majalisu a Libya. Tun da fari kwamitin majalisar da aka kafa ya tabbatar da cewa abu ne mawuyaci a gudanar da zaɓen a daidai wannan rana da aka sanya. Ana hasashen rashin cikakken tsaro ne ya sanya hukumar zaɓen ta ɗage lokacin, batun da hukumar zaɓen bata ce umfam a kai ba. Anan muka kawo muku ƙarshen labaran duniya na yau. A madadin shugaban gidan Mustapha Haruna Khalifa, wanda ya sada ni da ku Umar Muhammad, ni Hadiza Suleiman Jagindi muke cewa ku huta lafiya.